Samha, in kin isa ki sa dadiron naki ya ciro ki a hannun EFCC, cewar Murja. G-Fresh da Yakubu Muhammad sun yi kace-kace da Hausawan Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi, G-Fresh Kano State Material ya bankaɗo wasu maganganu inda ya yi kace-kace da Hausawa, inda ya amfani da wani faifan bidiyon Yakubu Muhammad hirarsa da Hadiza Gabon. To amma kafin mu shiga labarin su Yakubu Muhammad, bari mu faɗa zuwa labarin rikicin da ya ɓarke tsakanin Murja Ibrahim Kunya da kuma Samha M Inuwa. Murja dai ta yi zagin kasuwa a masana'antar TikTok a yau da safen nan, inda ta bayyana cewa dadiron Samha ya je ya ciro ta a social media, ko kuma ya zo ya nuna kansa a social media, ya je gurin EFCC ya ciro ta in zai iya. Lalle Murja ta gargaɗi waɗanda suke biye-biye irin su Samha da sauransu, inda take zargi, inda ta yi zagin kasuwa, ba ta kira suna ba, amma kuma kowa ya gane a masana'antar TikTok da Samha take. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, maganganun Murja sun yi zafi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Ai yanzu gashi nan abin da ake gudu ɗaya ta shiga matsala. To idan kin isa, ki kirawo shi ya zo gurin su, ya zo ya fito da ke daga cikin matsalar. Ki kirawo shi a waya ki ce ya zo, kin shiga matsala, immediately ya zo, duniya tana kallon sa, ya zo ya fito da ke. Waje waye ubanki? Ba zai zo ba wallahi. Wallahi ba zai zo ba. Ke idan ma ya ga dama ya duba message ɗinki ko ya ma saurari kokenki, shi ne zai ɗauka wani ya zo ya sa wani ya ce a ɓoyayyen al'amari, wane idan ka bari aka san ni ne sai na wulaƙanta ka duniya da lahira. Sai dai ya turo wani a matsayin cewa shi ne. In fa yayi niyyar yi miki halacci, bare na san na rantse da Allah ba abin da ya dame shi, sai dai ki kirawo wasu a bayan fage su zo su cire ki a cikin wannan matsalar. Amma shi dai kun sani na sani, wallahi ba zai bayyana kansa ba ya zo. Na rantse da girman Allah, ku daina alfahari da namijin bariki, ku daina sa kanku a wahala akan namiji. Na rantse da girman Allah, wannan mutumin ko ke kika kanki baya neman mace sama da so uku. In ma menene dai baya neman ki so uku. Kun zo duk za ku sa kanku a matsala, yan kutumar uba, akan wannan dan iskan ma da mai bi yanzu yana can a kwance yake tare da wata, bai san kuna jahilci ba, za ku je ku saka kanku a cikin matsala da problem ku. Idan kuna cin ƙasa ku kiyayi ta shuri. Na rantse da Allah har mu koma ga Ubangiji ba zan taɓa zama su a ban gaya muku gaskiya. Duk lambobin wa'anda ba kwa tunani a cikin wayata ina da shi, amma ku tambaye su ku ji. Ko kallo ba su ishe ni ba wallahi, sai su kira ni sama da goso 10. Yau uban me zan yi musu bayan na san cewa kawai suna nema na ne saboda sun ga kuturi na shirga shirga ko wani kaza? Zan zauna ina ɓata lokaci na? In taimako ne ya tayi, ba taimaka ta za su yi ba. In na shiga bala'i shine zan zauna ina shiga matsala a kansu? Ku je ku yi ta yan kutumar uba, shegu, matsiyata, jakuna.
Jama'a, an tashi na kenan daga bacci, na tashi daga mutane suna ta wasu cece ku ce, wannan wani irin musiba ce, me hakan nan? Eh, jiya ya tabbata an kama Samha M Inuwa sakamakon wannan bidiyo nata da ta yi tana face hanci da kuɗin Najeriya. Amma kafin lokacin na ga bidiyon Samha M Inuwa tana faɗa muku cewa wannan tsohon bidiyo ne, kuma kwanaki ma a lokacin da ta yi ma an hukunta ta da ta yi haka. Amma still dai aka ci gaba da pushing wannan bidiyo din har sai da EFCC suka ƙara kai mata ziyara. Amma ni ba wannan ba ne yafi ma bata min rai ko yafi damuna, tunda eh, wannan quite alright, ta riga ta yi laifi. So dan an zo an kama ta ba wani abu ba ne, kin kun gane? Ba abin da yafi bata min rai yafi ci min tuwo a ƙwarya sama da yadda mutanen mu, everybody is celebrating it. Most people are celebrating it. Me abin farin ciki a gurin? Abin har ya kai yanzu bara mu yi muna tare da dan uwanmu muna farin ciki a ce wai wani musifa ta same sa. Me a cikin rayuwar nan ne? Ina humanity din mu? Kawai san kanmu da irin san a sani ne ko menene ne ya rufe mana ido, ba ma bambanta daidai da rashin daidai. Burin mu kawai mu ga yau wani namu yana cikin kuncin rayuwa ko wani musiba ta same shi, wa iyazu billahi. So wanda suke rejoicing, ku sani cewa in dai musiba ce, wallahi kai ma baka fi ƙarfin ka fada ba. Kai naka idan ka fada ma baka san ta ina za ta zo maka ba. Gwamma nata in Allah ya yarda ma komai ma ya riga ya wuce. So you guys should keep on rejoicing, ku ta chocho ɗinku. Wannan very unfortunate wallahi, yadda wai kowa na wuce video, eh, an kama ta, an kaza kaza, ina baby, ina baby. Ta ce muku ta rasa connection? Da aka kama ta, ta ce muku ta rasa connection ne? You guys are so stupid sometimes.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh da Yakubu Muhammad sun yi kace-kace da Hausawan Arewa. G-Fresh Kano State Material dai ya ɗauko wani tsohon bidiyo da aka yi hira da Hadiza Gabon da kuma Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad ɗin da ya koka kan ganin yadda wasu Hausawan mu ba sa ɗaukar mutanenmu da muhimmanci, wanda hakan ke ci mana tuwo a ƙwarya. Lalle waɗannan matsaloli dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda wasu ɗanɗan abubuwa suka sha kan mutane.
To lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda G-Fresh ɗin ya koka kan yadda wasu ke ganin cewa don Fela ya ce zai zo zai yi wani abu, shi ma ya ce zai yi, amma sai mutane suka fi yi wa Fela alfarma da akansa, wanda hakan ne faransa ya ɓaci. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na zo ne gama waƙa na a Abuja aka yi abu. Wallahi amarya da ango suna zaune da ƙawayen.
Ku saurara ku ji me yake faɗa.
Ita fa da sunanta nake kira, sunanta nake kira ba su tashi ba. Wai sai da na gama wai aka sa musu waƙar Davido Skelewu, angon ya fito suna yi.
Ka zauna a wurin?
Tafiya ne na cewa Hajiya, to na gode, na gode, kin karrama ni, ke dai kin karrama ni, to na gode dan baka dama. Wallahi Skelewu da angon da amarya suke da Yarbanci suke waƙa. Ni na yi musu waƙa na ango da amarya, na ambaci sunansu, wallahi kowa ya basar. Kin gane? So dole sai mun zama muna alfahari da yaran mu, muna encourage. Kuma in an yi magana ka ce ai da Allah mu yan Hausa kaza kaza, ai kaza, wani support ka ba su?
Babu.
Sai ka nuna kana son su. Yanzu duk manyan mawaƙan nan na kudu da su mutanen su ne suka mai da su. Ko kuma lokaci kace wallahi ni bana kallon Hausa film, ka san dai shi ne. Nawa kuka yi investing a ciki? Nawa kuka yi investing? Da muka je muka yi Lion Heart, Genevieve ina ji shi ne 270 million ta kashe ta yi film ɗin nan. 270 million. Muna ganin ta nace kai, yanzu ana iya sa kuɗin nan a ciki. Amma nawa aka zo aka sai film ɗin? Nawa ta yi making? 4.1 billion naira Netflix ka saya. Saboda haka wannan kuɗin ya isa ta taimaki jama'arta, ta bunƙasa kowa nata, ta taimaki wanda ba shi da shi.
Sister Gabon, bari in gaya miki, Yakubu Muhammad, bari in gaya muku, Yaya Jita, a Soja Boy, Nazifi Asnanic, Naziru Sarkin Waka, bari in gaya, bari in faɗi wani magana. Game ne fa za mu ni da Fela. A TikTok ɗin nan, aka ce, some of my fans da ke US suka ce ni ya kamata in wakilci Arewa a TikTok. A streamers wanda suke da yawan mutane akan live da wanda TikTok wanda suke sanannun fuska. Aka duba, aka duba, aka duba mutanen nan, my fans in the United States, New York City, zuwa Texas, zuwa New Jersey, wato duk Hausawan da suke wannan gurin suna mara mini baya. An zo za mu yi ba wannan ni da Fela. Fela dan kudu ne, ni dan arewa ne. Za a zo a buga match. To wallahi in gaya muku, some of our gifters, Hausawan mu fa, gifters din na Najeriya, ba wai wanda suke ƙasashen Turai da London da sauransu ba, ba su ba, wanda suke nan su ne suke fara ƙananun maganganu. Su ma gifters ne, amma ba su kai waɗancan zama gifters ba, tunda duk cikin Hausawa da suke Najeriya ni ban taɓa ganin wani zai iya bada zaki guda 10 ba. Babu, ban taɓa gani ba, ballantana zaki guda 20. Yawwa, duk zaki ɗaya maganar 700,000 ake yi ko zuwa 800,000. 700,000 so 20 nawa ne? To ina da fans ɗin da za su mun wannan. So yanzu magana da nake gaya muku, wanda yake ƙoƙarin coordinating ɗin abun ma abin ya yiwu, sai ziga su ake, sai ziga shi ake. Wane ne kuna ji? In wasu sun ce wai ha ai G Fresh, ai G Fresh bai dace ba, ai wai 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 zai je ya goyi bayan G Fresh? Wane? Kamar yadda Fela ya proud, ni ma sai na wannan proud ɗin. Duk arewa, wanne TikToker aka fi sanin fuskar shi fiye da fuskata? Tell me one. Wanda in zai fita ya miƙe, wanda aka fi sanin fuskar shi fiye da ni. Just TikToker, ka gaya mini wanda yake yin Hausa duk duniyar nan. Ka gaya mini, gaya mini kuma duk TikTokers waye yake buɗe live yake tara mutane fiye da ni? Shi sa aka ce ni ya kamata in yi. Shi sa aka ce ni ya kamata in yi. To why all this jealous? Ta ya za mu ci gaba? Su yanzu ma later later ma yau ma team ɗina da muke, ba zan gaya muku sunan su waye su waye ba, team ɗina da nake da su a New Jersey, between New York and New Jersey, sun ce mini Hausawan mu su ne babban matsalar mu. Mutanen mu na cikin Najeriya da su suke mini baƙin ciki kada a yi wannan wasan ni da Fela. Why? Why? In mutum ba zai zo ba, kai ya zo, amma wasa insha Allah sai an yi.